Wannan kuma yana cewa mai hukuncin huɗuba da harshen da ba Larabci ba, ko kuma a yi da Larabci rabi, kuma a yi ko da Hausa ko da Turanci?
Huɗuba da ka yi ta da Larabci, don manzo Allah a lokacin da ya zo Madina, a cikin majalisin shi a cikin tarayya akwai waɗanda suna harshen Larabci, akwai waɗanda suna harshen Ibrananci, akwai waɗanda suna harshen wato Farisanci, duk akwai su ko? Amma bai ce ma kowannensu su yi huɗuba da wani harshe ban da Larabci. Ko da shike na ji labari wata fitina ta sami wasu 'yan uwanmu a ƙasashen yammacin Afirka. Sun fara yanzu suna hudubobinsu, suna addininsu. An kawo mini su a rubuce a cikin wannan abun na'urar nan da abun nan cikin telefon. An zo na gansu suna huɗubar Juma'a da harshen Fillanci. Watakila ma wannan ma ba Fillanci ba. Ina so da ina samu sai in gita masu mala ma su duba ko wannan harshensa daidai ne. Na tabbata dai Fulani ai malamai ne. A cikin Fulani akwai malamai, akwai limamai. Ga Shehu Usmanu da Abdullahi, wanda ba samu Abdullahi suna magana, ba samu irin cikin Larabawa da babu irin shi a zamanin shi. Ba saboda haka wato ba Fillanci shine laifi ba ne, a'a, sha'ani ne wasu suna karanta littattafan da ba su shafe su ba, kamar Hanafiya su sun ba da izini kai huɗu ba da harshen su, da harshen Farisanci, kai huɗu ba da harshen wato harshe da irin na Atiya, na Asiya, wato abubuwa da kamar na harshen Indiya ko abun nan, kai dinga yin wa'azi, kai dinga karatu. To amma wannan kayi shi naji, gobe kuma an kaje lahira aka ce a baka yi Juma'a ba saboda waɗannan hudubobinka ba sa cikin tsarinmu, ya za ka yi da shi? Ka yi yadda shi mai abun ya yi, ka samu ladansa. Shi ne dai wato mafassarar huɗuba ba laifi ba ne. Idan aka a shirya huɗuba rubuce, a ba wani kafin liman ya karanta ta, a zo a fassara wa jama'a su ji ta. Kamar na ga a nan masallacin Abuja su da kam suna yi, ban sani ba yanzu ana yi ko? To kaga ba abin da ya fi wannan, sai a yi karanta musu kuma a fassara musu, mutane su ji, shi kuma ya tashi yi huɗubarsa normally ba komai. A taƙaice dai fatanmu duk musulmi Allah ya haɗa zukatansu, ya tsarkake zukatanmu da zukatansu, ya ba mu kuma kamun kai da nisantar abin da Allah baya so.